وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da sake saduwa wannan lokaci mai tarin albarka, lokacin da muke gabatar muku da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda muke kawo muku kai tsaye ta akwatin rediyon ku daga nan cibiyar yaɗa addinin Musulunci da Malam Sambo Ɗan Shafa da ke Ƙofar Yarima. A ci gaba da tafsirin na wannan rana ta Alhamis, 22 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 13 ga watan 4, shekara ta 2024. Kuma za mu ɗora farkon aya ta 31 cikin Suratul Araf. Alaramma Nasiru Yusuf Bawa ne kan ja baƙi, yayin da Malam Ahmad Ibn Kanwa zai gabatar da tafsirin. Muna roƙon Allah mai girma ɗaukaka ya musu jagoranci, amfani da karatun za mu saurara. Ta zama hujja gare mu ba hujja a kanmu. Akramakumullah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Gida 100 na Rijiyar Gabas.
رب اشرح لي صدري.
Amin, malam.
ويسر لي أمري.
Amin.
واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Amin, malam.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam.
Muna gode ma Allah da ya nuna mana wannan dare, ɗaya daga cikin dareren Lailatul Qadari. Allah sa mu dace.
Amin.
Daren 23 ga wannan wata na Ramadana, hijira 1444, muka haɗu a wannan cibiya ta Musulunci domin ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna neman muwafaka daga Allah Maɗaukakin Sarki.
Amin, malam.
Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد، خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا، وكلوا واشربوا ولا تسرفوا، إنه لا يحب المسرفين.
Na'am. To bayan abin da anka gabatar, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya huskantar da kira na gaba ɗai ga bani Adam. Wannan ba a ce ya ayyuhal ladzina amanu ba, sannan ba a yi amfani da kalmar ya ayyuhan nasu ba, sai aka ce ya bani Adama. Amma duk ɗaya ne da ya ayyuhan nasu da bani Adama, ya ku 'ya'yan Adam. Wannan yana nuna uba dai na asali shine uba, tun da dai Annabi Adamu shine ubanmu na farko. To da an ce bani Adama, duka annabawa da manzanni alaihimus salatu wassalamu da sauran shahidai da siddiƙai da salihai da duk auliya'ullahi da duk ulama'ul amilina da kowa da kowa da ashararai da fanɗararru da fajirai, duk sun shiga cikin bani Adam. To amma in an ka dawo ta wani wuri, duk da an kira bani Adam, za a lura da cewa kiran nan dai akwai wata manufa da aka nihi, musulmi ne aka nihi. Kuma abin da zai nuna musulmi ne, abin da ya biyo baya.
Ya ce ya ku 'ya'yan Adam, khuzu zinatakum inda kulli masjidin, ku riƙi adonku, kwalliyarku wurin kowane masallaci. In za ku je sallah, ku je cikin ado, ku je cikin kwalliya, gada ku je kaca-kaca, gada ku je dawan-dawan, kada ku je da 'yan suturu matsatsu. Saurayi ya je da taguwar da in ya tsugo, in ya yi ruku'u, to saman kanun duwawun shi na bayyana. To a wurin wasu malamai bai da sallah. Sau atani wani yanki nasu ya bayyana. Akwai wani limami yana ba da sallah, in dan kira'a kam sai ka ce bazzi ko susi, amma wai da ya duka taguwar sai ya ɗan jawo haka yana jawowa. Ina mafari, ina dalili? In surukinka ya kira ka, bai tsammanin haka nan za ka ta yi ba. Ko kuma ka je ma Allah ka tsaya da su ya taguwa damce waje, rabin damce bai yi ba. In ka kalla ga hambala hanabilawa, su wanda ya bayyana da kafaɗa, kamar mutum in ya sa irin ya suwaita ɗin nan, ya singileti haka, to ya ba kafaɗa, su gare su ba ya ba al'aura. Sai wurin da an ka yadda a yi haka na irin wurin ɗawafi ɗin nan na warko wanda aka ildiba'i, ko kuma ya zama cewa ya je sallar kayan sun cika mace jiki ƙwarai da gaske, in ma ya duka fan ɗin da an gare shi ana ganin kamun fan. Wannan shi a kwalliya wurin ɗakin Allah? Ba a riƙi ƙawa ba wanda ya haka nan da. To ire-iren wannan suna daga cikin abin da an khuzu zinatakum, ku riƙi adonku, ai ilbasu afkhara siyabikum, mai alfahari. Sallah za a yi, to ka ɗaura sutura mai kyau, wa adharaha, mahi tsalki, inda kulli salati aw dawafi. Kuskure ne ko da da gangan ka kware kanka, to alal aƙalli sallah ka lahiya lo, amma ka yi makaruhi. Da'ima abadan kai da kaka ba Allah sallah ga irin inda aka hulluna. Da akwai waɗanda ɗabi'a su gaba ɗaya ba a hulluna, ta juya, ko su kuma turawa ne na canza masu ɗabi'a, ba isalata ɗabi'unsu ba, to su gare su babu la'ihi. Amma munan ɗabi'an mu da urfin mu akwai hula, akwai hula ko hula tana daga cikin rage kiman mutum ko ƙarawa? Tana cikin ƙarawa. Idan yanzu matashi haka sai aka ce yanzu na iya tashi, mai martaba Sarkin Katsinan Gusau na biɗar shi, ina ganin zai ɗan yi tunanin ya ɗan canza, ko ba haka ba ne? Zai nemi aure, sai an ka ce to surukin ya ce a wuce daga nan wurin tafsiri, wuce. Ina jin za ka ɗan ji nauyin zuwa ba hula da s singileti misali. To ita sallah wurin Allah zaka. Shi yasa cikin Alhawi min Fatawa Shaikh Albani, wani malami da ya tattara fatawoyin shi, shi ma ya ce in dai da gangan akwai ɗan karhanci karhanci, ba haka nan aka so ba, an yi kamala. To bare ka yi bola kuma ka je haka nan, wanda in wani wuri ne sai ka mutunta kanka, to amma gaban Allah za ka je ka tsayo. Shi yasa aka son ka saba dai da sa suturar da ta kamata wurin sallah da wurin da za ka bauta ma Ubangijinka subhanahu wa ta'ala, saboda za ka tsaya ne gaban Allah. Ba wata sutura wadda addinin Musulunci ya ce ita ce a uniform ɗin shi misali. A kowace al'umma ya ba su da al'adar suturarsu. To sai dai mu al'asafu shadid, ‘yan ƙananan suturorin nan Ina ji gadon mu ne na kakanni da uwaye ko? To daga wa an ka gade su? Bature ne ya zo da su. Mu alhamdulillahi a urfin mu, a gadon mu, suturan mu gaban kowa ana iya zuwa da ita duniya. Ko mutum bai sa malum malum ba, zai yi taguwa da wando wanda gwargwado kaga sai ka gashi cikin kamala, ba su matse mashi jiki ba. Sannan ka gani shi ne gwargwado abin dibi ko ina ya tsaya. Bare akwai irin suturori daban-daban, wasu mun aro daga wasu al'ummomi. To khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Su kuma mata su abin ya yi nauyi gare su. Wal mar'atu kulluha awratu ma kulluha aura ma adal wajha wal kaffaini. Ita mace wuri biyu, a wurin hita wasu su gane ta, da wurin sallah in za ta gana da ubangijinta, to duk jikinta al'aura ne banda huska da tahuna. Shi yasa kun ga malamanmu na fiqihu sun ce wal tastur zuhura qadamaiha, har bayan dugadugai mace ta rihe in za ta yi sallah. Wallahi in mace ta yi sallah, hijabinta, rigarta, zananta bakin kwabri, tabba kwabri da bayan dudduge waje, to ta saba ma Allah. Ita kan ba kamar namiji ba, ita nan ta yi laifi saboda ta ba al'aurar ta hili. Ita duk jikinta al'aura ne in ban da huskarta da tahuna. Shi yasa ko tahunan Malam Abdullahi bin Fodiyo rahimahullahu cikin Tazyinul Waraqati, ku ji mamaki, ya ce wa allim nisa'an satrahunna bi an tura ala gairi wajhin wal akuffil qawasi. Cikin ha'iyyar Malam Abdullahi ya ce ka koyar da mata in za su hita ko in za su yi sallah su rihe dukkan jikinsu, ka a ga komi nasu in ban da huska, kewayen huska da tahuna waɗanga ƙawasi, bayan tahi nan sai ɗan wani abu na bayan tahi, amma ban da ƙafa. Ita ƙafa ba a barin komi, domin in haɗarin mace in ta ce ta ba ƙafa, in ma ba wando ta saba, to za ta duka sujada, a wurin sujada ta ba tsiraicin jikinta waje. Shi yasa an ka ce in kun duba mai risala, Allah ya mashi rahama, ya ce wa aqallu ma tusalli fihi mar'a, mahi karamcin suturar da mace za ta yi sallah, riga cikakka, sannan kuma sai mai kabri kuma wadda wannan kenan. Cikin Askari ma ya kawo wannan wanda karhe bayan dudduge, a cikin Aqrabul Masaliki duk ya kawo wannan ne. In ka ɗauki duk littafai, to ta hima zuwa har littafan hadisi, ka ga maganar sutura ba wai abu ne wanda adda saɓani ba shi a wajen mace. Ai an fahimta, ba malamin da ya ce ga ɗiya dai cewa damcanta ba al'aura ba ne ko wuyanta ba al'aura ba ne. Sannan inda ya nauyi ga mace, can mun karanto cikin Suratul Ahzabi. A wannan lokaci mun yi cikakken bayani na hijabi in ba a manta ba. Kuma a wannan lokaci na isar da wani saƙo sai da na yi rantsuwa da Allah, ni ce wallahi tallahi hijabi wanga mace ta rihe jikinta gaba ɗai ba al'ada ba ne, ba ƙungiyanci ba ne, ba mazhaba ba ne, musulunci ne, nassin Alƙur'ani da sunna. Sannan mace ta rihe ƙawarta in za ta hita umarni ne na Allah. Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Ma zahara minha ɗin nan an yi saɓani, an ɗauki ko da mai tarihi jikinta, ba sai baƙin hijabi ba. Za a ga wasu ƙasashe sun zaɓi baƙin hijabi, kamar yadda Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya su sun zaɓi baƙin hijabi. Ɓangaren Shi'a za a ga Iran su sun zaɓi baƙin hijabi.
Misali, Sudan da irin su Mali da irin su Senegal, su sun zaɓi za su yi hijabin amma ba sai baki ba. To haka dai za ka isko ƙasashen musulmi daban-daban, ko waɗanda suke gudanar da sanya suturarsu. Amma dai a sani, wallahi, bayan duniya sai lahira. Abinda awwa yau bin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Duk wanda ya bi Allah da manzo ya ci riba, riba mai girma. A yi hattara, yanzu sai ka isko a wurin bikin sallah 'ya'yan musulmi da sun ka balaga wuyansu sake, sannan gyale gyale ƙawar cikin gida ce mata, ba ƙawar waje ba ce. Gyale zina ce ta cikin gida, amma ba ƙawar waje ba ce. Gyale bai da kabri. Ke mace, ko ke sa rigar, ke sa hijabin, in suturar ba ta zama wasi'an mai faɗi ba, to kina da saura. Duk suturar da takaicen magana, ku saurara yan uwa mata, duk sadda mace za ta yi tahiya ana ganin motsin jikinta, to an bada an lalace, tsirara take. Daɗa ko hijabi tassa da safa da niƙabi, amma in ana ganin kaririyar jikinta, to ai nan bala'in yake. Sadda shedan zai ce diba, ai son ya kai kaga wani motsi na jikinta ta bayanta, to sai ɗaya ce to yanzu shikenan ne, sai ya haifar da bala'i. Ai dibin shi a farkon bala'i. Dibi shine kibiyar iblis. Nazaratun fabtisamatun fa kalamu fa salamun fa mau'idun fa liqa'u. Ina mamaki, mata musulmi, ɗiyan musulmi, amma wasu sun zaɓi sai dai yanzu su yi ƙoƙarin koyi da maƙiya Allah, magalubi da zalila. Ke musulma, anya ba da matan manzon Allah zaki koyi ba alaihi salatu wassalam? Ki diba uwan mu'mini Aisha radiyallahu anha.
Amin malam.
Tace duk da an hana mai harama da hajji ta rihe huskar ta ita, ko tana sa niƙabi, ba a son ta sa niƙabi, tace mun kasance, ga hadisin nan cikin Muwadda da sauran littattafai, mun kasance in mun yi harama da hajji mukan kware huskokinmu, amma in mun ka kusa ga maza sadalnahu, sai mu dan sako haka mu kare. Za ka yi ta ganin matar da da tana sa cikakken hijabi ta bari, ta rage. Matar da da hijabin ta hagga kwabri ina wata abin da ta ka tsammani abin ma yana ƙoƙarin ya zama ƙauyanci yanzu. In mace ta rihe jikinta gaba ɗai, 'yan duniya za su yi dariyarta. Sai in ta zama kamar wata mata, Allah saka mata da alhairi.
Amin malam.
Za a tafi wurin wata hidima, sai suka biyo da mota su ɗauke ta. A'a, sai ta hito cikin hijabinta da safa da niƙabi. Su ko waɗanga kowace ta azo gyale, ta ƙura a daka, ta azo gyale. Sai suka ce, "A'a, a'a, to ke ai ba makaranta za mu ba." Suka ƙoƙarin su tsarga ta, ce, "Kai, ku saurara, umarnin Allah ne ni kabi, ba lokacin wasa ga addini na. In barin tahiyar za a yi, a bari, ban yadda ba, ban ɗauki wasa ga addini ba." Sai suka yi tsuru tsuru. Ni Allah ne ni kabi, shi ya ce. Jama'a, in dai mata musulmi a Faransa da gwamnatin lokacin ta ce ta hana babban hijabi, mata suka yi tawaye ga gwamnatin arna ta Faransa. Kun san dai ana magana kafirci ko? Abinda ma wani malami ya sifanta Faransa bibari sadaril fasiki na kusala, gidan fasikai. Shi abinda ya masu suna gidan fasikai.
To amma mata musulmai muminai sun ka ce sai sun sa hijabi, an kai ta rigima. To ke ba wata doka wadda ta hana ki. In dai yanzu 'yan sanda a Ingila sun yi gwagwarmayar a bari mace musulma 'yan sanda ta rihe wuyanta ta sa ƙaramin hijabi, to ke a ƙasar Ɗan Fodiyo kina ƙoƙarin ki kware, ke ku koma gyale. Kan ku rudu da masu fina-finan Hausa. Ku yi mamaki, masu fina-finan Hausa wadda da tana sa hijabi cikin fina-finan, sai kaga ta fara ragiya. Gobe gobe kaga ta 'yar duniya, gobe gobe ka gane ta da wando, ta cakire da wando. Ita ce jiya mai sa hijabi. Ai ko wasan kwaikwayo, akwai wata wadda ta yi wasan kwaikwayo a Misira har ta tuba. Kun san abin da ta ce ana hira da 'yan jaridu? Ta ce godiya Allah da ta kai shekara 30 tana wasan kwaikwayo, amma babu wanda ya taba ganin bayan hannunta nan ko kwabrinta ko kuma damcanta, ba ma kwabri ba. Ita duk ito wadda ta kai huska gadai ta kabari. To yanzu sai ka ta gani kuma muna ta yadda maɗiyanmu abinda duk an ka ce ba ƙungiyanci ba ne. Bare ka ce mace ta ce to ba nisa hijabi domin hijabi na ƙungiya kaza ne. Bare miji ya ce ba zan sayo ba mata ta hijabi ba domin hijabi na ƙungiya kaza ne. A'a, ga Alamatu Sudan Malam Abdullahi ya yi magana, ga malamin shi Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah shi kansu gaba ɗaya, duk sun yi magana na haɗarin aban mata suna tahiya tsirara. To wurin sallah a riƙe ado. Don haka wannan dai isar da saƙo ne. Ai kun ga abin da ya ta faruwa a Iran kwanan nan ko? Kun ga anan duk da Iran daular Shi'a ce, amma mun goyi bayan waɗanda an ka yi na a kai ƙarshen hijabi? Ai ba mu goyi baya ba, saboda shi wannan faɗa miyagun makiya Allah a bayan waɗannan 'yan matan waɗanda sun kai ta ƙona hijabi, suka ce ba su yadda da hijabi ba, a ba su dama su kwara hijabi su fito cikin buje wanda suka so. Duk da gwamnatin su ta Shi'a ce ta haramta mace ta tahi tsirara, ta haramta mace ta sa wando da taguwa ta hito, ta haramta mace kowace ce, kuma har su dokar su ko ba kowa ce in ta zo sai ta mutunta ƙasar. Kaga fa Shi'a ne. To an kai wa ƙazamar zanga-zangar da ba taɓa irin ta ba. Ai bai kamata mu goya ma Turawa da fasikai da ashararai baya ba a nan, tunda wani abu ne na musulunci suke son tabawa. To kuma an yi dai ƙarshen ƙarshe ko yanzu sun ƙara hito da doka ƙarƙashin su a hizbar su cewa dai ba su dai yadda ba. Kaga su ba su sa niƙabi gaba ɗai, su ba su ma yadda da niƙabi ba. To amma dai abin da ya faru kenan, faɗa da hijabi. Duk wani wanda ya faɗa da hijabi sai Allah ya karya shi. Kun ga wancan shugaban Faransa wanda ya jagoran faɗa da hijabi, ko da an ka zo zaɓe sai ya ƙasa. Kun ga Bourguiba, cikin musulmi shi an limamin faɗa da hijabi. Shi da har ya taɓa zuwa jami'a wurin bikin saukar ɗalibai, yana jawabi da tsaye ya hangi wata ɗaliba muhajjabatun ta sa hijabi, sai ran shi ya ɓaci, ya sauko ya je ya cire mata hijabin. To suna tsoro wasu ɗalibai sun so dai su yi mashi kuwa, amma dai shi kenan ba irin wasu ƙasashe ba ce. Ai wasu ƙasashe ce bai warawa, ai bai warawa, ya keta mata alfarma, kuma tana da ikon tamari shi a je kotu a yi shari'a. Ba addinin ta bane, ba tsaroransu ya ba da dama mutum ya bi addinin da ya kabi ba. To amma ƙarshe ya an ka yi ta yi tambayi mutuwar da ya yi, duk istihza'in da ya ma addini da sha daɗaɗa ma maƙiya Allah rai, amma ba su hana shi mutuwa ba. Har Alkur'ani ya taba. In ka duba cikin wata fatawa, hatta da malaman ƙasa mai tsarki an zo da fatawa suka ce mutumin nan ba musulmi ba ne, ya ban musulunci saboda ya sossoki Alkur'ani. Akwai inda ya taba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga irin wannan. To yan uwa, a ji tsoron Allah. In ke ce ke girma da sa hijabi, to za ki ga wata wadda ta ƙi ki. Akwai wata wai mijin na ta fama da ita, ita yan boko ce, ta kai ga digiri, to tana ganin ba ta iya sa hijabi. Ran nan sai ya gayyato wata mata, ita dokta ce ta ilimi, sai ta zo da hijabi da niƙabi da safa. Ita mai digiri ɗaya ta ce ita yan boko ce, to ga wadda ta wuce ta. To doka Allah ya da take, in wasu sun ce ba su bi, faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafiri. Nan ƙasar mun san yadda an kai a makarantar shari'a a Lagos ne ko, ɗaliba guda ta ce a ni ba a koyar da ni wannan ɗabi'a ta kwara hijabi ba, kuma da hijabin na yi karatu, kuma ba zan kware ba. Aka yi sa'insa, ƙarshe aka tafi lauyoyi musulmi, Allah saka masu da alkhairi, aka ci nasara. Kuma Lagos, gwamnatin Lagos an ka ce ba za a je firamare da sakandare na gwamnati da lullubi ba. Alhamdulillah, musulmin Lagos aka haɗa ƙarfi an ka je kotu. Waye kaye? An kada gwamnatin Lagos. Abinda ɗaya an ka biɗa a wannan lokaci, shi gwamnan da ya yi jagoranci, musulmin nan su yi ƙoƙari in zaɓe ya zo su kada shi ƙasa. To amma ba su samu wannan nasara ba saboda wasu abubuwa. To Allah ba mu ikon biyayya gare ka, ka ba matanmu da 'ya'yanmu, ka ba su ikon biyayya gare ka. Waɗanda sun ka kangare, Allah ka jawo su. Amma dai hajiya malama, ranki ya daɗe, wani hijabi na nan wallahi yana jiranki, likafani yana nan yana jiranki. Shi ba a ma ɗan kwara huska, ɗaure ya za a yi gaba ɗaya, a lulluɓe ki, a lulluɓe, a ɗauka komi yawan dukiyar rabonka likafani, a sa ki kowa kike, a jefa ki cikin rami. Ila kabrin yugadiru fi farda, a ban mutum shi ɗai, a baki ke ɗai. Waɗancan tsigaggun mata da kika koyi da su, da kika karanta tarihinsu, su waɗannan babu. Wallahi muna da addini yan uwa, mu da alhamdulillahi ba a musafaha da mata. Mun san ƙasashen musulmi waɗanda za a sha wahala. Mun yi wata ziyara a ƙasar Sudan, kaga ƙasar musulmi ce, amma su suna musafaha da yawa da mata. Mun sha wahala. Misira ma an yi haka, har wata minista da aka kai ziyara ma'aikatar ta, sai aka yi sanar da ita, fiye ɗin ta sanar da ita 'yan Najeriya ne ba su haɗa hannu da mata. Ta yi ta kallo, ita daga buje haka ga wuce gwiwa sai taguwa, sai ɗan wani abu da ta sa ga kanta, farfesa ce. To amma duk an kace su sun riga, kuma da ke sun riga abin ya zama musu al'ada ta Turawa. To Allah ya ce wa kulu wa sharbu wa la tusrif. Allah ya ba ku dama ku ci ku sha, amma ga ku yi banna wajen kwalliya da wajen ci da wurin sha, ka ku yi banna. Ku kalli da wasu suke ciki a yanzu. An fahimta? Ni dai na san yanzu duk wanda ya yi ɓanna abinci ya raga ya zuba, sai Allah ya kama shi da bai ɗauki abincin nan ba. Saboda yanzu ne lokacin da mutane suke son abinci. Na tabbata yanzu in an ka aje wajen nan, in an ka aje buhun shinkawa biyu, an ka ce mai so ya zo a ɗan zuba mai, ina ganin buhun biyun nan suna iya kariya, ko kuma yau guda ya kare, gobe ya kare, audio suna iya karewa. Haba jama'a, wallahi.
Inda wani bawan Allah ya kawo mana shinkafa a raba ma mabukata, wasu tiya biyu sun ka samu. Wai mutanen nan ne, sai wani ya zo ya sallama, ni ce barka ba da su, daga ne sai ce ana zo godiya mun ga shinkafa tiya biyu. Ya ne ku yi gwargwado, sai ka tuna yanzu sadda za ka yi ɗunki, marayu na nan, miskinai na nan, yan gudun hijira na nan. Shinye kuwa da aka yi na a taimaka mu da mata uwayen marayu, uwayen marayu, wallahi mata uwayen marayu suna cikin wahala. Yadda duk an ka taimaka ma marayu, a taimaka ma mata uwayen marayu da matan da an saske su sun kama kansu suna nan, wata abincin da za a ci yayi wuya. To kaga bai kamata a yi ɓanna ba. Duk abin da za ka yi sai ka tuna to wasu bayan Allah na nan na so. Innahu la yuhibbul musrifina, lalle Allah bai son masu ɓanna ta wajen abinci, ta wajen abin sha, ta wajen sutura. Allah bai tare da su, bai son su don sun ƙetare iyaka Allah. Na'am.
قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Na'am. Subhanahu wa ta'ala ya ce, ƙul, ka tambaya ka ce, man harrama zinatan lahi lati akhraja li ibadihi, wane ne ya haramta kwalliya Allah, adon Allah wanda ya hitar ga bayan shi? Wane ne ya ce haram? Wa isa ya ce haramun ne? Sannan wa ɗayyibati min rizqi, wane ne ya haramta arziki mai daɗi, abinci mai daɗi, kwalliya da sutura mai kyau ta halal, cin abinci mai daɗi na halal, shan abin sha mai daɗi na halal, gina gida mai kyau na halal da sayan abin hawa na halal? Wane ne ya haramta? Babu shi. Shi dai Allah bai haramta ba. To wane ne ya isa ya ce ya haramta? Banna dai Allah ya ce kada a yi. A wurin ciyarwa, allazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. To sai ya ce, qul hiya lil ladzina amanu fil hayati dunya, ka ce ai in so samu ne, ai abubuwa masu daɗi na muminai ne a rayuwar duniya, watan lillazina amanu fil hayati duniya, ko nan duniya ma ai muminai waga kwalliya da daɗiya, ai an daɗaɗan abubuwa, to an halicce su don muminai. Wa in sharaka fi hal kuffar, ko da su ma kafirai su yi musharaka, amma khalisatan yawmal qiyama, keɓantatta ce ga muminai ranar alkiyama. Duk wani ado da kwalliya da hawan abin hawa mai alfahari da gina gidaje da hotel-hotel da masaukai da menene da menene, to shi kafiri iyakar shi nan da ya gangara ya sullata lahira, to ta ƙare wallahi. Shi yasa mala ya ce wa aksaru khalqin lahi man mata kafiran walau malakar duniya wa ɗalibiha asara. Mahi taɓewa halitta Allah wanda ya mutu yana kafiri, ko da ya mallaki duniya ya yi tsawon zamani. Ai wannan shekara ce sarauniyar Ingila ta rasu ko? Sarauniyar Ingila ta mallaki duniya, ta yi tsawon jin daɗi. Kana iya kawo duk duniya wata mace wadda ta ji daɗi, ta wata ya ta wala, ta yi mulki irin wanda sarauniyar Ingila ta yi? Ba ka iya kawo. To yanzu ta rasu, ina tambaya, yanzu ya halatta a ce rahima Allah? Ya halatta yau a yi sadaka a ce Allah kai mata lada? Shikenan.
Shi wanda ya yadda ya mutu kafiri, ko da ya baɗiya 30 duniya, Allah bai yadda ɗiyan nan su ce Allah ka gafarta ma babanmu ba. A'a, in ma sun ka ce to sun bani sun lalace, don sun hito na hito da Rabbul Izzati wal Jalali. In dai Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya ce waghfir li abi innahu kana min ad-dallin, Allah ka yahe ma babana, babana yana cikin batattu. Allah ya ce a'a, ba ni yahe ma babanka. Ha Allah ya zo ya kore ya ce wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iya. Istighfarin da Ibrahim ya neman ma baban shi ba komi ba ne, wani alkawali ne da ya yi ma uban. Amma falan ma ta bayyana lahu annahu aduwwun lillahi, mi yayi? Sai ya tabbatun shi bai komai ba shi addu'a. Ina mamaki mutum mai kutsa kan shi ga kafirci ana ja. Malamai kullum sun ja suna ja, a yi hattara da kafirci, kada a rasa addini, amma saboda bai dan duniyar ga mutum ya tsunduma cikin kafirci, tsahi tsahi yau don a samu duniya, tsahe-tsahe, bokanci, kamar ba wa'azi aka yi ba, suna na ana ta yi. To sai ya ce wasa takunu khalisatan lahum yawmal qiyama la yusharikuhum fiha ahadun. Ranar alkiyama ta musulmi ce, wani ba zai musharaka da su ba, domin su kafirai azhabtum dayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kuka kun ce daɗin ku kai da Allah zama malam ka yarda wanga daɗi na duniya zama shikenan shi zaka ci kamanci da atta. Ina tambaya, daɗin duniya yanzu jiya kila wani ga buɗe baki ya ci duk abin da ya kamata ya ci na jin daɗi na ni'ima, ya hana shi yin wa azumin yau? Au sai da ya ci wani yanzu da aka buɗe baki? A sai dai in bai cika ciki ba kila. Ashe abin da ne ashe abin akwai ya wuta an tsari a kashi. To yanzu kai ka yarda da waga duniya, gidan duniya, wata rana ga ka cikin gidan komi na jin daɗi akwai, a zo a ta lallaba a ce asibiti, a kira jami'an a ɗauke shi mota a kai asibiti. Ranar wani ya ce ya ga aya, wani mutum ne motar tashi jib an hita da ita, an biɗi waya ba a samu wani abokin shi ba, an buga waya aka ce jama'a taru ɗan abin nan nafel a tara a tara a yi asibiti da shi, da shi an ka kai shi asibiti saboda ana gaugawa ba a samu motar jib an tafi da ita, ita kuma wata mota yaran shi sun hita da ita, wata mota matar shi guda ta hita da ita, kuma abokin shi ba a samu waya ba, makwabcin shi shi kuma ba shi nan ne, an ka ce ana gaggawa a tare na fil an ka ɗauka. Kaga tunan alama inda in lahira ta zo to maganan ma daɗa motar da zaka ga irin motar da za a ɗauke shi, yan rakiya su ta yi da manyan motoci, shi a sanya shi a kori kura, a sa shi a kori kura, shi kenan aji a aji. Haba malam, ina wanda duk ya ce ya zaɓi duniya ya bar lahira ya yi asara. Bal tusiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Bari sun zaɓi rayuwa, kun zaɓi rayuwar duniya, to lahira ita ta yi alkhairi kuma ita ce ta yi wanzuwa. Allah ka tsare mu daga zaɓin duniya akan lahira.
Amin malam.
A ce dai komi girman kujera, komi girman mukami, ko da za a ce yau irin dukiyar da Allah ya ba Alhaji Dangote a lunka ta 10, a zaɓo duk gidan da babu irinsu a bani, a ce a naɗa ni shugaban ƙasar Najeriya, amma in rasa wanga addini, to ni dai ba so, wallahi ban yadda ba, wallahi ban yadda ba. Don duniya rudi ne, don barin ta za a yi. Na gani na karanta, wallahi ni dai ban yadda ba. Sannan ba wata mata wadda wai saboda aurenta in yi tsahi ko in shirka ko in tai gabo kai, a'a, ta yi zamanta. Akwai hurul in suna can. Wallahi ni dai ban yadda ba.
Kuna yadda 'yan uwa mutum ya yi tsagi saboda duniya? Kuna yadda a saki hanya saboda duniya? To Allah ya kare mu. Ya ce to kazalika nufassilul ayati liqaumin ya'lamuna, haka ne muka rarraba ayoyi ga mutanen da adda sani. Na'am. Kun sauri ƙara wannan to.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Kulka ce inna ma harrama rabbi alfawahisha, a keɓance dai abubuwan da Ubangiji na ya haramta alfashoshi, ma zahara min hawa ma baɗana, abin da ya bayyana da abin da ya ɓoyo, alƙaba illa alqaba'iha min al-ashiya'i allati tufahishu qubu tafahasha qubhaha wa tanaha dararuha, sawa'un ma kana min hafin sirr aw fil alani. Abin da dai Allah bai yarda da shi ba, alfashoshi na bayyana na ɓoye, na bayyana da na ɓoye. Kai mai ɓoyewa ka aikata alfasha, to yi sauri ka tuba, tunda ai dai kyamar Allah tana kallon ka. Ai mun ji matan nan wanda wani ya biɗa fasikanci, ya matsa mata, ya matsa mata, ta ce to kana iya samun wurin da babu kowa ba mai ganin mu? Ya ci ana da gudu, ya zo da ita wani wuri. Ta ce amma ina gani ba ana ganin mu ina? Ya ƙara diba duk ƙohohi ya daɗe. To yaya yanzu? Ta ce baka fa kulla duk ƙohohi ba, wallahi ga wata ƙofa na ana leƙon mu. Ce ka amma dai ke duk inda ke nika diba na diba, wai wace ƙofa ce? Ta ce ga Allah can na ganin mu. Shi ma sai ji tsoro, cikin shi ya kama rawa, ya bar zinar da na ya tuba daga zina. Kaga sai kamar dalilin wannan wanda da mazinaci ne, ya uwa ta da ita da uba da ita da baban shi da babanta uba guda, yana da arziki, mijinta ya rasu, ta fada cikin talauci da yan yara, ta je wurin shi neman abinci. Can ya yi biɗa aurenta bai same ta ba, yana son ta ƙwarai, ya ce wance komi ina iya baki, amma fa abu guda ne, in ki yadda ni dai ki yadda ki ba da kanki. Ta ce a'a. Ya ba boy Allah nan da wahala ta kai mata inda da wahala, yaranta ga su sun fara suma. Sai ta zo ta ce to tun da ka ki taimaka min don Allah da zumunta, to ka bani in samu abin da zan ciyar da ɗiyana ga su mutu. Ya yi dariya ce yanzu ke ba da kai, to mu shiga. Ya ɗauko kuɗin ya aje mata. Boy Allah na sai da ta yadda har ta kwanta bisa gadon da ya ce ta kwanta, har ya cire kayan shi, har ya zo.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.